Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mene Asalina na marubuciya Maryam Umar Abdullahi wacce aka fi sani da Maman Yusuf. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a can gidan su Ilham kuwa sai aikin soye-soye da dafe-dafe ake yi na tarbar gudan Sarkin Zayyan. Kuma mahaifi ga Dini. Umma Bilkisu da Inna Indo duk sun saki jikinsu, sun san ba mai yi sai Allah. Sun rungumi ƙaddara, suna fatan hakan ya zama alkhairi a gare ta da su baki ɗaya. Shi kuma suna mishi addu'ar shiriya. Motoci ne guda tara suka shigo garin a jere, guda shida duk farare ne. Uku baƙaƙe, baƙaƙen iri ɗaya ne, tafiya suke cikin nutsuwa da ƙwarewa. Abin gwanin ban sha'awa ɗin. Duk inda suka gifta sai an bi su da kallo har sai sun ɓace wa mutum. Nan da nan gari ya ɗauka kasancewar sun san wanda yake tafe. Mutane ne yuwu ko ta ina fitowa suke yi. Abin ku ga ƙauye haka mata suka dinga leƙe ta katanga don ganewa idanunsu. Direct a ƙofar gidan su Ilham motocin suka yi fakin. Cikin ƙanƙanin lokaci fadawa suka fara fitowa, haka ma dattijan ƙauyen da tawagar mai gari suka nufo inda suke don tarbar su. Wani green ɗin kafet fadawa suka shimfiɗa tun daga inda Sarki Zayyan zai fara aza ƙafar shi har zuwa inda suke tunanin nan za su shiga, wato ƙofar gidan. Daga mai gari har fadawan shi zubewa suka yi suna kwasar gaisuwa cike da rawar jiki. Na ce lau ko gaba da gabanta ai yau su mai gari mulki ya ƙare. Nan fa fadawa suka shiga amsa gaisuwarsu suna faɗin an gaishe ku, sarki ya gaishe ku, sarki ya amsa. Ana haka sai kallo ya koma sama lokacin da Sarki Zayyan ya fito. Sai ga Malam Bello a bayan shi sun fito a cikin mota ɗaya. Ya ci wata shegiyar gizina fara sai ƙyalli da maiƙo take. An mashi ɗinkin babbar riga. Ya kafa hula wacce ta dace da yanayin shaddar shi. Kusan ma shigarsu iri ɗaya ce da sarki, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Nan fa 'yan ƙauyen suka zuba mai na mujiya suna kallo kamar wanda aka canza musu, musamman ma mai gari. Da sauri suka nufi juna suka rungume, ‘yan uwa mai daɗi. Nan aka shiga gaggaisawa da mutane, Malam Bello kuwa tuni mutane sun yanyame shi. Ana gaisawa cike da farin cikin sake haɗuwa da juna. A sauran gidan aka sauke su, an sa manyan tabarmi da wani ƙaton kafet. An malale wajen da shi, duk da haka sai da fadawan suka shimfiɗa ma Sarki Zayyan wata lallausar darduma ya zauna a kai. Mahaifin su Ilham bakin shi ya ƙi rufuwa sai farin cikin ganin wannan ranar yake yi. Zai aurar da 'ya'yan shi ƙwaya biyu da su kaɗai Allah ya ba su, shi da ɗan uwan shi Kabir. Ɗaya bayan ɗaya aka sake gaisawa ga Sarki Zayyan bayan sun gabatar da juna a tsakaninsu. Nan suka fara gudanar da abin da ya kawo su, inda suka tsayar da maganar biki nan da wata ɗaya, kuma sun nemi alfarmar a haɗe bikin tare da na Khadija. Da yake har da mahaifin Aliyu aka zo, kasancewar ita ma mahaifinta na wajen har ma da yayan mahaifinta, nan suka nuna amincewarsu tare da fatan Allah ya nuna mana lokaci. An kawo musu kayan tarba kala-kala kuma sun yaba da karamcin waɗannan bayin Allah. Nan fa suka ɗan taɓa abin da ya sawwaƙa sannan suka musu sallama a kan za su tafi. Nan fa sarki da mahaifin Aliyu suka buɗe bakin aljihu sai ɓarin kuɗi suke yi. Ai kuwa nan mutane suka ce in ba ka yi ba ni waje. Duk wanda yake wajen sai da ya samu alkhairi. Can na hango su Baba Jamilu sai tafka wawasu suke yi, suna cusawa a aljihu. A hankali Malam Bello ya taka inda suke, hannu ya sa ya dafa su. Suna juyowa suka yi arba da shi. Nan fa suka sunkuyar da kansu ƙasa cike da matsananciyar kunya. A hankali ya ce, ku daina irin wannan mana a cikin yara. Ku daina irin wannan mana a cikin yara. Ku bari mu je gida sai a ba ku naku ko? Cikin sanyin jiki suka fara ba shi haƙuri da roƙon gafarar shi, ya ce ba komai. Duk wannan ya wuce, Allah ya kiyaye gaba. Suka amsa da amin cike da kunya. Daga nan Abban Aliyu ya umarci fadawan da su bayar da maƙullan waɗannan baƙaƙen motoci. Karɓa ya ba wa yayan Abban Khadija ya ce ga lefen amaren nan kowacce da sunanta a jikin kayanta. Kayansu ne har motocin kowacce ɗaya.
Ai fa nan waje ya ɗauki wata irin shewa kamar za su tayar da garin. Kowa ƙoƙari yake ya ga waɗannan motocin, sai faman sanya alkhairi ake yi. Yayin da wasu ke ji ina ma 'ya'yansu ne suka samu wannan sa'ar. Daga nan suka yi sallama suka bar garin bayan sun ba da kuɗin neman aure da duka zunzurutun kuɗi har 500,000 na ɗinkin kayan lefe. Malam Bello bai bi su ba, a cewar shi shi kam sai ya kwana biyu tare da 'yan uwan shi. Lokacin da labari ya je wa Inna Jummai har faɗuwa ta yi tsabar baƙin ciki, daga baya kuma ta yi zaune ta fara dirzar kuka ba gaira babu dalili kamar wata 'yar yaye. Gwaggo kuwa sawunta uku a bayi tana tsula zawo. Ita ma sai zama ta ta rabka tagumi. Yanzu babbar damuwarta shi ne yanzu shi kenan wannan daular ba da su za a ci ta ba. Yanzu shi kenan Amina ta zama uwar sarki, su suna nan zaune cikin ƙauye kullum jiya yau. Lallai ya zama dole ta ɓoye ƙiyayyarta, ta murje idonta, ta kutsa ita ma a dama da ita ko ta yagi rabonta. Malam Bello ya ma 'yan uwanshi 19 ta arziki kuɗi masu yawa ya bayar a yi musu gyaran gida. Bayan wanda ya ba su su ja jari, Abba ma ya nema mishi makaranta ya koma, ya sai mishi lifan don ya samu sauƙin zirga-zirga. Ilham da Khadija sai rawar kai ake yi, wannan lefen ba ƙaramin daɗin shi suka ji ba. Nan fa iya yi ya ƙaru, sai wani ɗaɗɗage kai suke yi wai a dole za su yi aure a gidan sarauta. Ma'isha baiwar Allah duk ta rame, ɗan jikin nata duk ya zube, kullum cikin tunani da kuka take. Da ƙyar su Umma Bilkisu suka shawo kanta ta ɗan fara sakewa. Bayan sati 3, shirye-shirye ake ta yi kowanne ɓangare, su Ilham ba hutu sai zirga-zirga suke yi. Haka ma ɓangaren angwaye shiri sosai suke yi ba kama hannun yaro. A ɓangaren Gimbiya da Mama Amina kuwa abin ba dama. Shirin nasu biyu ne, za su aurar da ɗansu ɗaya tilo da kuma naɗin sarauta. Sarki Zayyan ma ba a bar shi a baya ba, sai faman shiri suke yi, haka ma ɓangaren mahaifiyar Yarima. Shiri take kamar ba gobe, ga murna Allah ya shirya mata ɗanta har zai yi aure. Da haka shiri sosai suke yi ita da 'yan uwanta don za ta tare ne a masarautar Fairuza har a gama bikin sannan ta koma. Yau ma zaune suke sai faman tsara yadda abubuwa za su tafi suke yi, Inna Indo ce da Umma Bilkisu. Sai Ilham da Khadija da Ma'isha. Da wasu ƙawayensu su wajen shida, su ma suna nasu gefe suna tsara yadda abubuwa za su kasance. Umman Khadija ce ta yi sallama ta shigo ita da wata ƙanwarta mai suna Ruƙayya da ke aure a can Sokoto. Bayan sun gaisa ne Umman Khadija ke musu bayani sun yi magana ne da ƙanwarta a kan gyaran amare. To shi ne take mata bayanin akwai wata shahararriyar mai gyaran amare a can Sokoto. In zai yiwu a kai su can, amma dai ga ta nan ta ƙara yi muku bayani, shi ya sa na ce bari in taso mu taho tare. Inna ta ce wallahi ni ma abin na raina. Ina ta so na maki magana, ga shi har lokaci na neman ƙurewa. Amma yanzu ya za mu yi? Ke yanzu Ruƙayya za mu samu yadda muke so a wajen matar kuwa? Duk da mun ƙure lokaci. Sosai kuwa za mu samu, ai na san ta sosai, muna hulɗa da ita, sunanta Maman Yusuf. Ta shahara sosai wajen gyaran amare ciki da waje, ina tabbatar muku in dai Maman Yusuf ta gyara ɗiyarku to ba za su taɓa gazawa ga miji ba, ma'ana ba za su taɓa wulaƙanta a hannun miji ba. Kayanta masu kyau ne sosai ga inganci, akwai sabulun gyaran jiki da take haɗa wa amare, mai sa ƙamshin jiki da sulɓi, laushi da hasken fata. Akwai dai kaya na ji da faɗi, akwai turaruka masu matuƙar ƙamshi da kama jiki. Tana haɗa shahararriyar dirka ta amare wadda za a ringa kai su tana musu. Kai abubuwa dai da yawa gaskiya, amma yanzu tun da lokaci ya ƙure to ku ba da kuɗi kawai na haɗo musu sai a ringa yi musu a nan. Sai ta mana bayanin yadda za mu yi amfani da su. Umma Bilkisu ta ce kai amma na ji daɗin wannan bayani sosai. Yanzu sai a baki kuɗin gobe ki je don gaskiya lokaci ya tafi. Nan dai suka ci gaba da tattaunawa kafin suka yi sallama bayan sun ba ta kuɗin. Har sun kai bakin ƙofa inda ta kira Ruƙayya ta ce yauwa Ruƙayya, don Allah ba ni lambar matar in kina da ita don gaba. Don a bayanin da kika yi kawai na ji na gamsu da kayan matar. Ta ce to. Nan ta fara karanta mata lambar, daga nan suka juya suka tafi. Tabbas wannan mata ta amsa sunanta, wato Maman Yusuf mai gyaran mata.
Don duk wanda ya kalli amaren ya san tabbas sun sha gyara. Har wani ƙyalli suke yi, fatarsu kuwa sai wani haskawa take yi. Ko ba a faɗa maka ba ka san sai ta yi laushi na musamman. Ga wani ciccikowa da suka yi saboda gyaran da suka sha da ingantattun kaya masu ƙara lafiya a jiki. Kuma tun daga lokacin aka hana ma angwayen ganinsu har sai ran da aka ɗaura aurensu. Yayin da sarki ya aiko musu da bayi 12 aka killace su a waje ɗaya. Ba abin da suke sai aikin koya musu abubuwan da suka shafi sarauta. Irin gaisuwarsu da yadda za su rinƙa amsa gaisuwar idan an musu, da irin zaman da ya kamata su yi, da irin tafiyar da za su yi, da dai sauran abubuwan da suka shafi sarauta. Mota sukutun da direba Dini ya aiko musu don yawon rabon kati, shi ake aike duk inda za a kai musu, sai a haɗa shi da wanda ya san wajen. Tun da satin bikin ya shigo, kullum cikin shagulgula ake a masarautar Fairuza. Har yau da ya rage saura kwana 4 ɗaurin aure. Kuma a yau aka yi kamu a wata shahararriyar hotel. Angwaye sun yi shiga iri ɗaya, sun yi matuƙar kyau kamar ka sace suka gudu. Sanye suke da wani arnen yadi fari, an yi musu ɗinkin babbar riga. Sun sanya farar hula, sai takalminsu shi ma baƙi, sai agogo shi ma baƙi, kuma kamar haɗi ne baƙi, wayoyin hannunsu ma baƙaƙe ne, tabbas sun yi wani shahararren kyau, abin ka ga kyawawa. Amaren kuwa shigar baƙin lace suka yi, sai head ɗinsu silver, haka ma jakarsu da takalmi su ma kalar silver. Sarƙarsu ta ɗanyen gold da abin hannunsu shi ma na gold. Ho ho ho! Gabaki ɗaya hall ɗin ya kaure da sowa lokacin da aka shigo da amaren. Gabaki ɗaya sun haska wajen don ba ƙaramin kyau suka yi ba, daidai da fatar jikinsu sai ƙyalli suke yi. Lokacin da angwayen suka yi arba da matan nasu, ba ƙaramin shock suka ji ba, musamman ma Yarima. Tuni ya fara mazari, idon shi har sun fara canza kala tsabar jaraba. Dini ma hakan ce ta faru da shi, sam ya kasa ɗauke idon shi daga kan Ilham. Wani irin yar yake ji a jikin shi, haka dai ya daure ya rintse idon shi. Aliyu kuwa da yake ba kunya ne da shi ba, tashi kawai ya kamo matar shi har inda aka tanada domin su. Ai kuwa nan aka hau tafi da ihu, daga nan aka fara gudanar da abin da ya tara su. An yi ciye-ciye da lashe-lashe kafin aka gabatar da abubuwan da aka tsara gabaki ɗaya har aka gama taron. Yarima da Dini ba sa cikin nutsuwarsu. Washegari aka yi walima da ƙunshi, inda a gobe ɗimbin mutane za su shaida ɗaurin auren Zaharaddeen da Ilham, Yarima da Ma'isha, Aliyu da Khadija. Gaba ɗaya a wannan daren mutane uku ba su rintsa ba, Dini, Yarima da kuma Ma'isha. Daga Dini har Yarima tsabar murna ce na cikar burinsu ya hana su bacci, wannan ya sa dukkansu suka fuskanci alƙibla suka fara nuna godiyarsu ga Allah, haka suka raya wannan dare da nafilfili. A can ɗayan ɓangaren kuwa tsabar baƙin ciki ne da damuwa suka taru suka hana Ma'isha bacci. Ganin abin take yi kamar wasa, wai yau ita ce za ta auri mutumin da ta fi tsana fiye da kowa a duniya. Ta ci kuka har sai da fuskarta ta kumbura, duk abin da take yi su Ilham ba su sani ba, saboda baccin gajiyar da ya yi awon gaba da su. Lokacin da suka tashi sallar asuba ne suka fahimci damuwar da take ciki. Bayan sun yi sallah suka zauna suka sa ta a gaba suka kama lallaɓa ta, tare da nuna mata muhimmancin karɓar ƙaddara ga mumini mai kyau da akasin haka. Da ƙyar suka samu ta yarda ta saki jikinta. Ba a jima ba wasu bayi suka shigo ɗakin, kowaccensu ɗauke da wani ɗan ƙaramin akwati mai matuƙar kyau da ƙyalli. Zubewa suka yi kamar yadda suka saba tun da suka zo garin. Suka miƙa gaisuwa ga gimbiyoyin tare da yi musu kirari irin na sarauta, wanda har yanzu su Ilham sun kasa sabawa da abin, sai su ji wani bambara-kwai. Haka dai suka amsa kamar yadda aka koya musu. Daga nan suka faɗa musu za su yi musu wanka ne su shirya su kamar lokacin aure. Kafin lokacin ɗaurin aure, a tare suka zaro ido kamar sun haɗa baki. Suka ce, su wa za ku yi wa wankan? A'a, wallahi ku gaya mana yadda za mu yi, in mun fito sai ku shirya mu kawai, cewar Ma'isha. To suka ce, sannan suka nufi bayin, sai da suka tara musu ruwa suka musu bayani duk yadda za su yi. Sannan suka juya suka fita. Ho ho ho, ba ƙaramin kyau amaren suka yi ba a cikin shigar red lace ɗin da suka yi, sai fitar da wani annurin kyau suke yi. Sun yi masifar kyau, ɗinkin ya fitar da shape ɗinsu sosai. Ga wani fitinannen ƙamshi da yake tashi a jikinsu, kamar an yi ɓarin turare. Haka aka ajiye su waje na musamman kafin zuwan angwayensu.
Motoci ne na alfarma suke shigowa garin ko ta ina, gabaki ɗaya ƙauyen ɗinke yake da mutane manya-manyan ƙasar. Sarakuna, gwamnoni, manyan 'yan kasuwa da dai sauransu. Abin kam sam ba a cewa komai, wanda gabaki ɗaya 'yan ƙauyen sun ruɗe da ganin irin waɗannan mutanen da suke jin labarinsu, yau ga su a garinsu. Suna ganin su ido da ido, tabbas sun ga taro, wanda har ya fara tsorata su, don duk inda za a zagaya a cikin garin, motocin 'yan ɗaurin aure ne. A kuma wannan lokacin ne Sarki Zayyan ya iso da tashi tawagar. Malam Bello ne da mai gari da sauran jama'a a wajen suka tarbe shi. Bai jima da isowa ba aka fara sanar da isowar angwayen, nan da nan bushe-bushe da kaɗe-kaɗe suka fara tashi. Yayin da lokaci ɗaya fadawa suka hau yi musu kirari. Tabbas su ma angwayen ba baya ba, don kamar an musu wankan inji. Tsabar yadda suke sheƙi da ɗaukar ido. Yau ma shigar fararen kaya suka yi, komai fari ne a jikinsu. Nan fa waje ya ɗauki sowa da ihu na abokansu, daga nan aka nufi babban masallacin garin, inda a nan ne za a ɗaura auren. Alhamdulillah, dukansu an ɗaura aurensu a kan sadaki na zallar gold, wanda Sarki Zayyan ne ya biya. Daga nan aka zarce da sanarwa tare da bushe-bushe irin na gidan sarauta. Inda aka keɓe amaren aka nufa da angwayen domin ɗaukar hotuna tare da abokansu da kuma ƙawayen amarya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.